Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin Yasaniyas nake gabatar muku.
Jikin Irfan ne ya yi matuƙar yin sanyi, yana tsaye gaban Alhaji Lukman yana jin ba zai iya masa rashin arzikin da ya tanadar wa mijin uwar tasa ba. Da kunya ya yi wa wannan kamilallen mutumin da ya bashi mace a lokacin da yake kan buƙatar kasantuwa da ita ba tare da ya hana shi ba a dalilin rashin kawo dangin uba. Shi kam Alhaji Lukman ya yi masa komai, don haka dole ne ta sa ya mai da wuƙar. Ƙasa Irfan ya yi da idonsa, cikin sanyin murya ya baiwa Alhaji Lukman amsar tambayar da ya watso masa. Ni ne ɗan Momi, ni ne ɗanta ɗaya jal a duniya. Na san kana da labarin tana da ɗa namiji guda ɗaya tal da take da shi, to ni ne. Alhaji Lukman ya yi murmushi yana gida kansa ya ce, masha Allah, na ji daɗin kasantuwar hakan. Abin na gida ne ashe, na gode wa Allah. Zan kuma riƙe ka tamkar ɗan da na haifa a ciki na. Fata na abin da ya faru tsakanin ku kai da Murjanatu ya wuce. Ba zan maka dole akan ka dawo da ita ba, saboda ita ce da laifi. Ta ɓata rayuwarta a banza, ta kuma ɓata kanta a idon duniya. Idan ma na maka dole, kai zan cuta. Da a ce ina gurin ma sai na sa ka cike mata sakin, saboda ko ni hakan ta faru a gidana abin da zan yi kenan. Kai haƙuri Irfan, albasa ce ba ta halin ruwa ba, domin mahaifiyarta lafiyar Allah take, ba ta da halin asha. Irfan ya ce, ba komai Abba, komai ya wuce, ita kuma Allah shirye ta, na barka lafiya. Yana gama faɗin hakan ya raba ta gefen Alhajin ya fice. Ita kuwa Hajiya Salma ina ka saka ina ka aje ta shiga da mai gidanta tana rawar jiki a kansa. Martaba da mutuncinsa ma karuwa yayi da ta ji ashe ma abin nasu na gida ne. Ta san ba za ta sami matsala ba, tunda a farko ta yi ne kawai don ta yi huci haushi ta kuma rufe bakin tsanyar, ba wai tana so har cikin ranta ba, tunda a tsorace ma ta yi don ba su daɗe tare ba. Ba ta yi bincike a kansa ba sai yanzu da ta ji waye shi hankalinta ya kwanta. Ta ji an yi kenan, ba kuma za ta iya rabuwa da shi ba. A dacen ma ba su taɓa ganin juna ba ne a lokacin da yaran su suka yi auren, amma dai ta je gidansa ba su haɗu ba ne, sannan sun yi waya da shi ba su ga juna ba dai. An yi auren da sati ya haɗa su da matarsa yar mutunci, don mahaifiyar Jana ba ta da matsala. Asali ma da ya kawo mata zancen zai yi aure, gudunmawa ta bashi na addu'a dan tana so ya aure ko zai haihu, tunda yar su ɗaya jal za ta so ya samu karuwa kam. Bata san da cewar babbar mace ce ba da zai aura sai da ya kawo mata batun matar ta sama ta gida ce ta sani. Ta yi murna da hakan ma da kuma ce ai tamkar sun yi taimako ne a gun momin, tunda ta daɗe bata yi aure ba, yanzu kimarta da martabarta za su karu. Ko da ya kawo madam ga umman Jana, sun yi hira ta zumunci, sun girmama juna tamkar wani abu bai taɓa faruwa da yaransu ba, ko zancen ma ba su yi ba, don Jana bata zo gurin momin ba, wai kunyar ta take ji saboda a baya bata yi wa momin kyautawa ba. Ita kan ba za ta iya zuwa ta haɗa ido da ita a yanzu ba, a dai wannan lokacin da abin bai daɗe da faruwa ba. A dole umman ta ƙyale ta, ta bar ta a ɗakin nata, ta dawo gurin momin ta ce mata Janar bacci take, kanta ke ciwo, shine ta kwanta ta sha magani. Ita dai momi ta ce ayya, Allah ya sauwaƙe. Bata ƙara cewa ofan ba, amma kam Jana ba ta ranta, da tana son yarinyar ma sai ta sa Irfan ya da ita a lokacin a dole, to amma ba za ta iya saka son ta a ranta ba, tunda ita ma Janar bata so ta ba. O jama'a, kun ga dai yadda ta kaya tsakanin waɗannan mutanen, shi yasa kyakkyawar mu'amala tana da daɗi. Tabbas mutunta na gaba yana da daɗi da kyau. Yanzu dai ga yadda ta kaya nan, da a ce Jana bata yi wa momi rashin mutunci ba, da ta dama ta zo mata yanzu har gida. Domin a yanzu Jana dai Allah ya jarabce ta da son Irfan ne. Da yawa takan yawaita mafarkinsa ko kuma ta tashi daga bacci cikin dare ta yi ta tuno shi da soyayyar da ya nuna mata. Ta san ba za ta taɓa samun mai halin ƙwarai irin Irfan ba, dan babu namijin da zai aure ka salin adam ba tare da ka samu ƙalubale ba, alhalin ya san kana harkar banza, tunda da idon shi ya ganta suna las da ƙawarta, amma saboda tsananin son da yake mata ya gumda bakinsa bai gaya kowa ba. Haka a gidansa ya sani ya ƙyale ta bai gaya kowa ba, ko mom ɗinsa bai taɓa gaya ba balle kishiyoyinta. Sannan ta sha yiwa mominsa ta jara a gabansa, amma akan hakan ba su taɓa rabuwa ba sai yanzu da ta jawo kanta. Kai jama'a, ta dafa kanta tana faɗin ya Allah ka dube ni, ka dawo min da Irfan cikin rayuwata cikin sauƙi, tunda iyayena sun ki bani haɗin kai su shiga maganar. Ta goge hawayen da ya zararo mata kan kuncinta tana faɗin ina son kai Irfan. Shi ko a can ɓangaren Irfan hankalinsa kwance yake aiwatar da komai nasa na rayuwa, ya cire damuwar komai yaransa da taimakon masoyarsa Ilham da kullum take yawan kwantar masa da hankali da zaƙaƙan maganganu da sanin rayuwa da kuma kaɗaita ga Ubangiji. Yanzu ya zamo mai matuƙar yin bautar Allah da sani akan zafafan addu'o'i wanda bai sani ba a da can, yanzu kam ya sassan su, domin baya nuna Ilham girman kai, zama yake sa ta a gaba ta koya masa Addu'ar da ya san bai sani ba. Ita kuma Malama Ilham koya masa take yi ta hanyar da ta san ba zai ci kunyar koya ba. Gashi takan yawaita kawo masa kisosi na tarihin manzanni da kuma muhimmancin kyautata iyaye da babban muhimmancin biyayya ga uwa. Tabbas Irfan rayuwarsa ta yi kyau, domin yanzu kam ya san ya zama dan baiwa shi ma, tun da gashi Allah ya kawo masa yar baiwa da take sa shi a hanyar shiga aljanna, domin yana kyautata babansa. Haka momin ma yana zuwa gidanta ya yi mata alkhairi, bai canza mata akan komai ba. Yakan gaida abban Jana idan ya tar shi a gidan cikin girmamawa. Takan bi shi da addu'a da nuna soyayya ta gare shi. Baya ma idan abban yana gurin sai su ta bashi sha'awa, ya ce ina ma yana da ɗa namiji shi ma. Ranar wata Juma'a tare suka je masallaci suka sallar Juma'a da daɗin sa. Bayan an sako ne ya kai daɗin har gida da yake gidan iyayen daɗin ne ya zamo na daɗin, ya gyara shi yake zaman shi shi kadai. Yanzu daɗi Allah ya jarabce shi ne ba shi da arzikin da ya mallaka a da, dan tunda yan damfara suka damfare shi a watannin baya shikenan ya rasa abubuwa na kadarorinsa da dama mako, sai dan abin da ba a rasa ba, dan ma ya tsira da babban gidan nan nasu da ya gaje shi, dan ma ɗansa Irfan na taimaka masa a kowane lokacin. Sai da suka shiga cikin gidan suka zauna, Irfan ya kalli daɗin nasa cikin tausaya ya ce masa, yanzu daɗi duk girman gidan nan haka zaka ci gaba da zama cikin sa, babu abokiyar tarayya cikin sa? Alhaji Zakari ya shafa gefen fuskarsa yana faɗin, to ya zan yi son momin ka ta guje ni, haƙuri ne ya kama ni ai tunda ta sami wanda ya fi ni. Irfan ya ce, to ai daɗi bai kamata kai ta zama haka ba, tunda ba autar mata bace momin, zaka samu wacce tafi ta ma, tunda kana da kamala da rufin asirin da ba za a ki auren ka ba daɗi. Har yanzu fa akwai ka, dan kana da kyau kana da kamala. Alhaji Zakari ya murmushi ya ce, son kenan, ai matan ne ba sa gabana, ba zan yarda da kowace mace ba. Wasu matan ba kyan hali gare su ba, kafin a shigo ne za a ga kyan halin, amma da an zauna sai ka ga hali ya canza. Salma tana da kyan hali kuma mun san juna ni da ita, ba zan auri kowace mace ba, gara na hakura in gurgura shekarun haka, dan ba zan iya kai kaina ma gurin mace ba, ai da kunya an girma fa. Ya faɗa yana murmusa yana kallon Irfan da fuskarsa take a haɗe da ɓacin rai a kanta. Gaskiya daɗi ba zan so hakan ba, ina son farin cikin ka fa sosai, kawai zan ba da cikiya a samu maka macen aure mai hankali kawai. Daɗi ya ce, to son na baka wuka da nama, yanda kai daidai ne. Irfan ya saki fuska yana murmushi ya ce, yauwa ko kai fa daɗi, na ji daɗi sosai, amma a ce kai kana zaune ba aure ni ina zaune ba aure, ya abin bai yi ba. Alhaji Zakari ce, kai ma fa ya kamata ka yi haƙuri ka dawo da wata cikin matan naka da kuka rabu, waccan dai tata ta ƙare tunda tana gidan yari tana zaman jiran watannin da aka yanke mata, biyu ne dai ka yafe ɗaya ta dawo kawai. Irfan ya gyara zama ya ce, ai daɗi kowace fa halinta ba mai kyau ba ne, rayuwar kowace kuma cike take da cakwakiya, dama ka san fa uwar gidana Zinaru sata take, dan ma bata taba yi a waje ba sai cikin gidan da na ji kunya, a gidan ma a ɗaki na kawai take, sauran matan ba su sani ba. Sannan ga abin da ta tafka mana ni da momina, ita kuma mai bi mata Jana maɗugo take yi, babban zanubin da bai kamata ka zauna da mai yin sa ba. Sannan ta ukun kuma bin maza take da aure na han, yanzu haka ita Nuratu ma tana kwance an ce tana fama da rashin lafiya, ashe kafin mu rabu ta samu cutar kanjamau. Allah ne ya rufin asiri da na shiga tashin hankalin nan na kauracewa gidan bana kusantar ta, Allah bai kaddaro ta shafa min ba tunda bani da haƙƙin ta, shi yasa ma Allah ya tsare ni ban goga ba. Yanzu tana can tana jinya, kaga ita ma ta ta kare, ita kuwa Lailan sai dai mu yi mata addu'ar Allah ya jikanta dai. Alhaji ya ce, amin dai. To amma Jana din da ta rage ya kamata kai mata afuwa ko? Irfan ya ce, daɗi ba fa zan saurari Jana ba yanzu, ba ta raina ne, bare ma da mahaifinta ya aure momi a lokacin da kake buƙatar ta, shi yasa na cire ta a raina, dan ma kar a ce za a min dole, haushin su nake ji ita da mahaifin nata. Kawai kara nake wa momi, nake nuna ni mai tarbiyya ne a idonsa, amma har yanzu ina riƙe da shi dan ya shiga hanci da kudindine na. Kai ne ka dace da momi, ba wai dan yana da hali mara kyau ba, ya aure ta ne a lokacin da kai ne ka fi cancanta da aurenta. Ya isa haka son, kai haƙuri mana, kamar yadda ne na cire abin a raina kai ma ka cire, komai nufin Allah ne, haka Allah ya rubuta, ka taya ni da addu'a kawai. Irfan ya ce, haka ne, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi, amma ni ma fa daɗi na samu wacce nake so a yanzu, kuma ina so a je gidansa a tambayi min aurenta, so nake ai komai a lokaci ɗaya, kada a ɗau lokaci, please my dad. Ya karashe maganar yana riƙe hannun daɗin kamar zai kuka. Daɗi ya hau gyaɗa kansa ya hango tsagwaron son abin a idon Irfan, don haka sai ya ce masa, kwantar da hankalinka, a ina yarinya take? Irfan ya ce, kanwar Mansur abokina ce, sunanta Ilham, tana da kyan hali ga ilimin addini da ya ratsa ta, gashi ina mugun son ta daɗi, duk son da na yau mata na bai kai nata ba, nata na musamman ne, ta bani gudunmawa sosai a rayuwa, na ga haske, idan na rasa ta zan haƙura nima da auren. Dadi ya gyara zama yana faɗin, a ba ma za ka rasa ta ba, zan shige gaba a yi komai cikin lokaci kalilan son, zan je na samu kawo mahaifiyarka na gaya masa, sai wasu ƴan uwan na musan abin yi, kwantar da hankalinka ka ba mu sati za a yi komai insha Allahu. Irfan cikin jin daɗi ya hau yi wa daɗin godiya. Da za su sallama Irfan kuɗi ya kawo ya ba daɗi masu tsoka, dan ba kullum yake zuwar masa ba, amma baya kwana uku bai zo ba. Kai tsaye gidan Mansur ya wuce dan su yi maganar Ilham din, saboda ya ga da Mansur din ya ji ya ba da gudunmawarsa akai, ya ce zai bashi ita, zai kuma hana kowa ya zo gunta dan ana.
Yawan zuwa, dama ita ɗin ce ba ta fita. Sannan ya hane shi da cewar kar ya sake ya gaya wa Ilham ya saki matansa, don ba ta so ta ga an yi saki har kuka za ta yi ko kuma ta yi boran sai an dawo da su, saboda takan ce Allah baya son a saki, duk da shi ke ƙudurta komai. Dan al'arshinsa na girgiza idan mace na aikata babban laifi wa mijinta ne, gara a sa ta hanyar Allah a gyara ta da addu'a ko kuma a nasar ta illar abin da take yi. Don hakan ne ma yasa ya gum bai gaya Ilham sun rabu da matansa ba. Ta dai san rasuwar Laila da kuma abin da Zinariya ta aikata, ta san yana da mata biyu ne dai. Sun keɓe da abokinsa Mansur sun tattauna akan auren Ilham da yake so yayi a lokaci kusa. Mansur ya gamsu, ya aminta, ya ji daɗin hakan. A ranar ya kai Irfan ɗin gidan kawunsu, waliyinsu kenan, suka gaisa kafin ya je ga mahaifinsu don baya gari ne. A cikin satin aka gama komai, domin daga ɓangaren Irfan an zo gidan kawun Ilham an tambayo kuma an ba su dama. Don haka ba su jira dawowar mahaifinta ba, tunda ya san da maganar kawai aka yi komai, tunda yana da yan uwa aka tsaye da ranar ɗaurin auren wata 2 kacal. 200,000 Irfan ya ba da aka kai. A ranar da ya je gurinta yana tambayar ta size na abubuwan da zai saka na lefe da zai haɗo mata, daga kan takalmi, bra da yan sauran abubuwan, sai ta kasa cewa komai, dan sai da ya ce mata, "In ba za ki maganta ba zan ƙyale ki, amma idan kika ga abubuwa oversize kar ki ji haushi na. In kuma kunya kike ji ki gaya min, sai ki rubuta min ta text." Ilham ta ce, "Ayya, na ga kamar zaka siye ni ne, tunda iya kuɗin da ka kawo ma sun yi yawa. Ni na zaci ma har da kuɗin lefe ka haɗo aka kawo, tunda lokaci kaɗan aka saka. To ka ashe kana niyyar wahalar da kanka ne?" Dariya Irfan yayi yana faɗin, "Kwantar da hankalinki yar baiwa, shalele na, ai komai ne akan ki ban faɗi ba. Ko nawa zan bayar in dai zan same ki to na gode wa Allah, kuma ba zan damu ba. Fata na kawai auren mu ya albarka kuma a yi fahari da mu, ya zamo mun yi aure na mutuka raba." Ta ce da shi, "Allah ya sa." Ya ce, "Amin. Ki rubuto abubuwan da na tambaya ko kuma ki gaya mumin Ra'is, matar yayan ki, tunda zan bata siyayyar wasu daga cikin kayan." Ilham ta ce, "To zan gaya mata, Allah ya kara maka buɗe." Ya ce, "Amin. Yaushe zaki je gaida momi? Tana son ganin ki fa, na yi mata zancen ki." Ta yi murmushi tana faɗin, "Ranar da ka shirya sai mu je, ai na zama akala yanzu, kai ne mai jan linzamin nawa." Ya gyaɗa kai yana mata wani tsumammen kallo ya ce, "Tam yar baiwa, ki shirya gobe sai mu je, zan gaya mata a yau sai ta tarbe ki gobe." "To ka gaida min ita in ka je din." Sun ɗan yi taɗin su na masoya mai cike da nishaɗi da tanadin soyayya tsaftatacciya ta gidan aure da za su, don ya sha alwashin tattalinta da riko mai kyau da zai mata idan sun yi aure. Ita kuma biyayya da kulawa da tattali take da burin ta bashi ta yi masa kuma babu fashi. Daga ɓangaren momi, ita ma tun kafin zuwan Ilham ta ji yarinya ta kwanta mata, ko dan ta fahimci Irfan yana son ta ne, ko da ya zo mata da zancen zai kawo ta gaida ta, ta ji daɗin hakan. Ta kuma ajiye mata kayan kwalliya da turaruka don ta bata. Sannan a ranar da zai kawo ta, da kanta ta shiga kicin ta yi mata kayan kwalam da makulashi, don momi yanzu ba ta yarda da yar aiki a lamarinta, gara ma tana da yar yarinya mai 17 years mai mata wanke-wanke da shara. Shi ma a ranar da Alhaji Lukman baya nan ta yarda ta zo ta mata. Sosai momi ta tarbi surukar tata, ta nuna mata soyayya, ta kuma ji ƙaunar yarinya a ranta sosai. Ita Ilham ma kasa haɗa ido ta yi da momi don kunya da ta ji tata. Ita ko momi bata nuna mata surukanci ba, dan a waye take kuma tamkar yar cikin ta take jin Ilham din. Ilham ta ji matuƙar jin daɗin yadda momi ta tarbe ta, ga kyautar turarruka da kayan kwalliya da ta yi mata. Ta yi wa momin godiya, suka sallama, ya tafi kai ta gida. Shi ma ya ji daɗin abin da momin ta yi mata. Momin kuwa ta saka musu albarka sosai. A ranar Ilham ta kasa bacci don daɗin samun suruka ta arziki, don sai da ta zo gida ma ta ga ashe har da kuɗi a cikin jakar ledar da ta bata, bandar biyu na 'yan 50-50 sabbi. Mamanta ta ce mata, "Alamu sun nuna mahaifiyar Irfan na ji da ɗan shi, don haka ke ma sai ki zamo mai kyautata mata in kin je, domin ki samu soyayyar da take masa, kuma ki sa a ranki komai kika yi mata tamkar ni kika yi wa, idan na alkhairi ne zaki samu ladanta kamar yadda kike samun ladana." Ilham ta gyaɗa kanta tana amanna da hakan. Gidan Irfan ya yi matuƙar kyau domin an yi masa gyara sosai, an kuma sake wasu fasalilluka na gidan, an fashe wasu ɗakuna an haɗe su sun ƙara girma, sannan ya gyara ɗakinsa da kayan furnitures masu kyau da tsada. Haka falon da aka ƙara masa girma an gyara shi sosai da kayan ƙyale na zamani, hatta tiles na falon an sake shi, sannan an sake kujeru da kayan kallon falon da labulayen falon. Lamarin ya yi kowa kyau da daɗin ji yadda Irfan ya yi bajinta ya kuma kyautata wa amaryarsa wajen kayan lefe da aka haɗo na gani na faɗa, akwatuna 12 shakare da kaya na gani na faɗa, komai na ciki masu tsada ne. Gashi ya bata isassun kuɗi ta hidima da su, duk da amaryar tasa ustazu ya ce ba bid'a a sabgarta. Walima kawai aka yi mata a Islamiyya tunda tana zuwa, duk da ta yi sauka tana koyar da ɗaliban 'yan ƙaramin aji da ake son su taso da jin Larabci kamar yadda sauran ɗaliban suke ji. An yi shagulgula a ɓangaren Irfan, taro ya yi sosai, 'yan ofis ɗinsa sun yi 'yar ƙwarya-ƙwaryar dinar su, an ci an sha an yi du'a'i an sa auren albarka. A ranar kawo amarya ne da dare an tafi Ɗauka amarya. Irfan na zaune shi kaɗai a gidan wani abokinsu, ya ba da motarsa sun tafi ɗauka amarya da motar tashi. Shi da Mansur ne da yake shi yaya ne bai ji ba. Abokansu dai sun tafi da motocinsu an tafi ɗauka amarya. Kawai sai ganin kiran Jana ya aiko ja tsaki ya ki ɗauka. Ta kira ya kaso biyar ya ki ɗagawa. Mansur ya ce, "Wai waye haka ne? Ka ɗaga mana." Irfan ya ƙara jan tsaki a karo na biyu, kana ya ce, "Waccan 'yar nacin ce ta ƙi haƙura da ni, Jana ce, ni kuma ta gama fice min a rai wallahi." Kafin ya ƙara faɗin wata kalmar sai ga saƙo ya shigo masa nata: "Saboda kayi aure shine zaka ki ɗaga wayata? To wallahi sai ka dawo da ni. Farko na ƙyale ka, na zaci in ka huce zaka waiwaye ni, to ashe halin naku na maza zaka yi min. To ka sani na rantse da Allah sai na dawo gidanka, tunda ba za ka zamo mai yafiya ba, ni kuma zan nuna maka asalin wacece ne."
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.